Sun samu kayi uku cikin biyar.
Kariya Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu
Balle ma ta biyar ɗin gatanar ba ta kare ba.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 28 ga watan Mayu, shekara ta miladiya 2023, da ta yi daidai da ranar 8 ga watan Zulƙada, shine watan bawan salloli. A halin yanzu muna cikin daren 9 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1444. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da wannan balaguro da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi zuwa birnin Abuja na ƙasar tarayyar Najeriya, inda zai halarci babban bikin da za a yi na wato rantsar da sabon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, cewa da Bola Tinubu, wanda kamar yadda kuka sani shine ya lashe zaɓen da aka gudanar a wannan shekara ta 2023 a ƙasar ta tarayyar Najeriya. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa a ranar shekaran jiya ne aka kawo ƙarshen babban zaman taron nan na ƙasashen da ke wato ƙawance a cikin ƙungiyar nan ta ƙoƙarin raya tafkin Chadi da ake kira CBLT. Mazamna taron sun tattauna akan zantuttuka da dama da suka shahi ƙoƙarin raya wannan tafki domin amfanin kowa da kowa, hasali ma al'ummomin da suke cikin yankin da ke amfani da tafkin wajen noma da kuma aikin su na kamun kihi da dai sauransu. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin mazamna taron ya yi mana a lokacin rufe wannan taron kamar haka.
Wannan taro da aka yi ba kamar an yi wani wai hira ce ta kacici kacici a watsi. Akwai takarda da aka hito wadda aka ce mata Declaration de Niamey, kamar ƙuduri ne wanda kowa niyya ce aka ɗauka mu wannan ƙasashe. Aka ce na farko, saboda matsalar tsaro, an ga wannan sojoji wanda rundunar soji wanda da na Najeriya da na Niger da na Chad da na Kamaru suka gamu suke aiki fi sabilillahi, an ci nasara. Dan saboda kowa ya san dai wato kwanci hankali ta fara samuwa a cikin wannan yanayi, wannan kewayen Bassin Lac, ko ba haka ba? Kowa ya sani. Ɗaya kenan. Aka ce to yanzu a ƙara musu kayan aiki, a ƙara ba su kuzari saboda a ci nasara. Kuma waɗannan da suka ɓace suka su a jawo hankalinsu, saboda da 'yan ɗiya ne, ƙanne ne, da 'yan uwa ne, wato wannan tashin hankali ya ƙare cikin basan cikin Lac Tchad. Na ɗaya kenan. Na biyu aka ce wa'annan Lac Tchad Commission wannan su da kansu a ƙara musu ƙarfin gwiwa, saboda su kamar suna kula da gonar gado ne tsakanin Najeriya da kamar da ko'ina suna aiki ne wannan su 'yan labasin Lac Tchad kenan. A ƙara musu kayan aiki saboda ana ganin ana ci nasara bisa wannan sabuwar siyasa da suke nan ta ayyuka cikin wannan basin. Na uku kuma aka ce ya kamata a riƙa ayyuka wanda ana haɗin gwiwa da abin da ya shahi kasuwanci, da abin da ya shahi kyautata rayuwa, da abin da ya shahi kuma wani kamar hanyoyi haka, zirga-zirgar mutane, a yi aiki a duka. Shi ma wannan an haɗe shi. Aka ce kuma sarakuna ma da malumma, wato mutane masu kula da addini, su ma suna kawo wani taimako wajen waye talakawa kuma ƙarfafa zamantakewa na kowa da kowa. Sa'an nan kuma aka zance iri-iri kamar wanda aka ce ma gurɓacewa yanayi, shi ma kada dai harka wanda ke kawo taɓarɓarewar rayuwa a cikin karkara, aka shi ma ya kamata a kula da shi. Amma ba magana kaɗai za a yi ba, a riƙa yin ayyuka ya zama a ga canji, ba ya zama na kuma a zama kamar wurin jiya noman goji ba, a samu canji. Kuma insha Allah kowa ya ɗauki niyya, wannan canji za a same shi. Saboda kun ga a Nigeria wannan projet wanda aka ce ma M3PRP, shi tsohon projet ne, ya yi rawa a zo a gani, ya gwada mutane aikin da suka yi. Prolac namu ma da ke kenan na Niger, na Chad, ko ina kowa ya taka rashi. To akwai babban niyya insha Allah nan baɗi kuma ko gani wani sakamako ne aka samu bisa wannan ayyuka.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram ya kira wani taro da ya harhaɗa dukkanin masu faɗa a ji a cikin sha'anin sufuri da kuma zirga-zirgar motoci a yankin. Taron ya mai da hankali ne wajen tattauna matsalar hatsarin motoci akan hanyoyi a cikin jihar ta Damagaram.
Inda gwamnan ya ce a raskwanar da aka buga a shekara ta 2022 da ta gabata, an samu hatsarin hanya kusan 446 waɗanda suka zomo sanadiyar mutuwar mutane 188. A cikin watanni 3 na wannan sabuwar shekara ta 2023 kuma, hatsarin mota 108 aka samu. Kawo yanzu mutum 42 sun riga mu gidan gaskiya. A wannan mako da ya gabata kuma an samu mutuwar mutane 25 a cikin hatsarori daban-daban na motoci a cikin yankin jihar ta Damagaram. Dangance da haka, gwamnan jihar ya kira wannan taron domin a samu a tattauna, a canza yawu, a nemi hanyoyin da za a wayar da kan direbobi da fasinjoji da sauransu saboda kiyaye rayukan jama'a. Daga nasu ɓangare, mazamna taron, kama daga direbobi, wato 'yan sanda, zandarmomi da dai sauran dukkanin waɗanda ke aiki a cikin sha'anin sufuri, kowa ya tuha albarkacin bakinsa da kuma ba da gudunmawa da shawarwari waɗanda za su taimakawa a nan gaba a samu a rage ire-iren waɗannan hatsarori a kan hanyoyi daban-daban na yankin jihar ta Damagaram, hasali ma a duk faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya, idan a ɗauki matakan da suka dace akan haka. A ci gaba da labaran, sai mu isa zuwa yankin jihar Tawa, musamman ma a gundumar Illela, inda prefe na gundumar ya karɓi wani taimako na magunguna da kayayyakin aikin likita a ranar shekaran jiya. Taimakon da 'yan asalin yankin gundumar ta Illela suka ba da domin a amfanar da al'ummomin da ke gundumar ta Illela da kuma Gaba Garuwa. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Abdulrahman Isaka daga Tawa.
Wannan taimakon magunguna na al'ummar garin Illela da Bagaruwa kashi biyu ne. Da farko akwai ababe masu gina jiki wanda kuɗinsu sun tashi miliyan 9, taimakon ƙungiyar Aviation Sans Frontières da annan ƙasar Niger sun ka ba da. Wannan ƙoƙari ne na ɗan majalisar dokoki Hamza Boka da ƙungiyar Aviation Sans Frontières, inda sun kai kira da babban murya zuwa ga 'yan Illela mazamna garin Yamai. Wakilin ƙungiyar 'yan asalin Illela da babban birnin Yamai ya zana dalla-dalla yadda an ka tsaro kayayyakin shigowa da su nan. Sai kashi na biyu, magungunan kuɗinsu sun tashi wajen miliyan 15, ƙoƙarin 'yan Illela da azam na babban birnin Yamai sun kai. A wurin bikin karɓar waɗannan kayayyakin, shugaban gundumar Illela Nura Rabo, da sunan shi da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya kai sahihiyar godiyar shi kama haka.
Wanga mutane yanzu ƙoƙarin da suka yi mamu na magani, kafin magani kullum da suna kamar da bai ya ce an kawo ambulance, an kawo magani, ko kwanakin ba ma sun ƙara kawo magani, yau ga magunguna sun kawo. Kenan suna nan suna ƙoƙari. Ɗaya daga cikin mission ɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum yake ciki, yana faɗuka tashi ganin kyautata rayuwa al'umma, su ma sun kawo nasu ƙoƙari. Sai mu ce Allah saka muku da alheri. Wanga abin ya zo shi ake cewa buri daidai da lokaci.
Daga nashi wajen, magajin garin Illela, da sunan shi da sunan al'umma Illela gaba ɗaya, ya yi nashi jawabi na kan godiya da jinjina ta musamman, inda yana cewa:
Da suna kanton Illela, mun amshi wannan babban saƙo wanda 'yan uwanmu mazamnan garin Yamai tare da ba hannun ƙungiyar nan ta Aviation Sans Frontières ta kawo wannan babban tallafi. Sunana da sunan wannan jama'a, muna isar da dubun gaisuwar mu zuwa gare ku.
Mu ƙara jaddada muku da cewa a cikin jawaban nasu, hukumomin sun yi kira sauran 'yan uwansu da su kawo tasu gudunmuwa domin ganin an kawo ƙarshen dukkanin waɗansu matsaloli da kai kawo ɓangaren kiwon lahiyar al'umma garin Illela, Bagaruwa da sauransu.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa kamfanin nan da ke kula da tsara aikin hajji da umura na Babu Makka ya kawo ƙarshen horon da yake ba alhazansa na bana, waɗanda nan ba da daɗewa ba za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki ta Makka domin sarke farali. A ƙarshen wannan taron an rarrabawa su waɗannan wato alhazai kayayyaki daban-daban na amfani akan hanya, wato domin zuwa ƙasa mai tsarki. Sannan shi kansa Alhaji Ahmadu Abdulrahman, babban jagora na wannan kamfani na Babu Makka, ya yi tsokaci kamar haka.
Na farko dai, can da kun gane mu mun tafi wajen alhazai waɗanda suke sun ba mu amana wannan shekara, sun ba mu dukiyarsu ta cewa za su yi aikin haji. Shi yasa Lokacin da mun ka ɗiba kusan wata 2 da wani abu muna karantar da su, muna cikin wata na uku. Yau rana liƙewa tsaidawa ce. Mun tsaida saboda shirye-shirye na tahiya. Wannan da kiga sun zo nan ƙasan nan, wanda suka zo duba sunayensu ne masu tahiya. Saboda da ja mun yi lansankin hidda biza tasu. Akwai masu tahiya jirgi na yawo, su ne masu tahiya 2 ga wata da masu tahiya 3 ga wata da masu tahiya 9 ga wata. Su ne mun ka hidda list ɗinsu da waɗanga alhazai na masu tahiya na shartara, shi kuma za su fara tahiya su ma lesank, su ma mun hidda list ɗinsu na jirgi kwamfalma mai ɗaukar 166 da 76. Yannan kuma akwai jirgi kuma lokaci guda mai ɗaukar 200 da abin ga, shi ma waɗannan duk biza su an ƙare an hidda, an ka hidda list an kafa. Yanzu list ta uku shine muke muna yi wadda za a hidda bizar su insha Allahu yau da ikon Allah in mun hidda ta ita ma za a hidda list ɗinta. Wanda masu tiya lesis kamar 6 ga wata kenan. Bayan an fara ga biyar akwai 6 ga wata. Za mu ɗauki felerankin masu tiya ƙasa mai tsarki. Nan ga a kamfanin Group Maka mutum 117,000. Cikinsu mun sami wanda suka rubuta, akwai mutum 16 wanda suke sun kasa. Saboda ka san duk abu an ka ce maka yayi yawa ana samun wata matsaloli, rashin lahiya ko wani uzuri wanda zai hana mu tahiya. Shi yasa muka hidda waɗannan mutane, muka shaida ma mutane abokan hulɗarmu wanda suka ba mu amana da cewa yau a halin yau komi ya ƙare, amma muna da mutum 16 da sun kasa ko 'yan uwansu ko wani sun gani su zo kakin lokaci ya zo mu san waɗannan mutane an yi ramfalasekinsu. Shi ne daga ciki mun sami wajen mutum biyu ko uku sun ce akwai 'yan uwansu za su kawo su. Shi ɗai abin da ya mana saura yanzu sai hidda biza insha Allah sai jiran lokaci. Domin haka muka ma alhazai gargaɗi da cewa duk wanda ya san ya biya kamfaninmu cikin lokacin da muka ba da shi kasance a garin Yamai don domin ya kare hakkin shi, mu kare hakkinmu, mu kare hakkin mai jirgi. Don kowa na da hakkinmu da mu da su alhazai da shi mai jirgin. To shi ne muke fatan Allah Ubangiji ya kama muna wannan abun mu yi shi ya tashi ya zo daidai. Alhazai su gaugauto da tahowa wanda suke suna nesa kamar wannan masu shiga jirgin yawo su kasance dai a ce lallarba duk suna cin garin ga. Ra Alhamis in ba su ma takardu na annura ba sai takardu na annura ran Juma'a ne tahiyar su yan jirgin yawo masu tiya 2 ga wata da akwai masu tiya 3 ga wata. Masu tiya 2 ga wata su 108, masu tahiya su 3 ga wata su 106. Adadin su kenan sai 9 ga wata sai 11 ga wata. Bakin 'yan jirgin yawo sun ƙare, amma su 'yan jirgin alhazai, jirgin abin ga shartar shi dukansu in an fara lesan lesis suna ƙarewa.
To madalla, da fatan Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da tsare ƙasar nan tamu ya tabbatar mana da kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma wadata. Allah ya sa mahajjatan bana su je lafiya su dawo lafiya cikin sauƙi cikin nasara don samun hajjul mabrur. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.